An fara zargin Adam A. Zango a matsayin wanda ba zai iya riƙe aure ba. Aljanu sun kira Sheikh Daurawa a waya. Mutane da dama sun fara zargin jarumi Adam A. Zango a matsayin mai wasarere da aure, wato wanda baya iya riƙe aure, ko ya yi auren ma sai ya rabu da matar tasa. Dama dai tuntuni tun ma kafin yanzu ake wa Adam A. Zango wannan kallo na cewa shi mai auri saki ne, wanda idan ya auri mace bayan wani lokaci sai ya ƙara mata wuta ya ce ta tafi gidansu. Wasu ma dai har sun fara zargin jarumin da cewa anya kuwa ba auren sha'awa yake yi ba, wato irin auren da wasu suke yi domin kawai sha'awar jikin matar da za su aura. Da zarar sun aure ta sun biya buƙatar su sai su ba ta takardar saki ta ƙara gaba. Sai dai shi kuma jarumin ta ɓangaren sa ko sau ɗaya bai taɓa amincewa da wannan zarge-zarge da ake masa ba, wanda a koda yaushe yake cewa duk matar da aka ga ya aura Allah ne ya kaddara zai aure ta, idan kuma aka ga ya sake ta shi ma Allah ne ya kaddara. Sannan kuma A. Zangon yana yawan faɗa cewa aure-auren da aka ga yana yawan yi shi ya tabbatar da cewa shi ba mazinaci ba ne, tunda dai da zarar kaddara ta raba shi da matarsa zai nemi wata ya sake aura, a maimakon ya je yana neman matan banza. To yanzu dai zargin da ake wa Adam A. Zango na aure saki ko kuma wanda baya riƙe aure ya ƙara ƙarfi a zukatan mutane bayan sakin da ya yi matarsa ta shida, wato Safiya, wadda ake wa laƙabi da Sofi Chalawa. Sofi Chalawa ita ce mace ta shida a cikin jerin gwanon matan da Adam A. Zango ya aura kuma ya saka, wanda Allah ya azurta su da ‘ya mace mai suna Diana kafin rabuwar tasu. A lokacin da auren Adam A. Zango da Safiya ya cika shekara 3, sun yi wallafe-wallafe a kan shafukansu na nuna shauƙi da soyayya da ƙaunar juna, tamkar za su haɗiye junansu, wanda abin ya yi matuƙar burge mutane a lokacin. Kasancewar wallafar ta daɗe sosai, shi yasa ko da mun leƙa shafukansu ba lallai mu same ta ba, amma kuma mun shiga shafin watsa labarai na Hausa Loaded inda muka samo abin da Safiyan ta wallafa zuwa ga Adam A. Zango. Wannan kuma ita ce wallafar da Safiyan ta yi akan shafinta na Instagram, wato lokacin da aurensu da Adam A. Zango ya cika shekara 3, kuma tun a lokacin shafin Hausa Loaded ya wallafa. Ga kuma abin da Safiyan ta ce. Haƙiƙa Allah ya wadata ka da abin da maza da yawa suka nema suka rasa, babu shakka maza irinka kaɗan ne, kai da a ci na iya rubuta labari da akan kyawun halinka da fuskarka zan rubuta labarin mai suna kyauta daga Allah. Kullum ina jaddada maka kalmar ina son ka, domin wannan kalmar ita ce iyakar ƙurewar abin da bakina zai iya faɗi akan soyayyarka. Amma kuma sai dai wani abin mamakin shine a lokacin da aka fara samun matsala a zamantakewar auren Adam A. Zango da Safiya, Safiyan ta fito ta yi wasu maganganu wanda take cewa tunda suka yi aure ita take ɗaukar nauyin kanta, baya yi mata komai, hatta famfas ta 'yarsu Diana baya iya siya, wato dai duk ɗawainiyarta a matsayinta na matarsa baya iya ɗauka. Sai dai kuma wannan maganar tata ta yi hannun riga da waccan wallafar tata da ta yi a lokacin da aurensu ya shekara 3. To Allah da ya kyauta. A wani labarin namu kuma Sheikh Daurawa ya haɗu da sharrin aljanu na bogi. Fitaccen malamin addini Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi arangama da aljanun ƙarya 'yan damfara masu kiran mutane a waya su ce su aljanu ne domin su ɗora ka akan hanyar da za su karɓi maƙudan kuɗaɗe a hannunka. Tabbas 'yan damfara suna da hanyoyi daban-daban da suke amfani da su domin su karɓe kuɗaɗe a hannun jama'a, amma babu wanda ya fi afkawa cikin tarkonsu sai mai son banza, wato wanda yake so ya samu kuɗi ba tare da ya sha wahala ba. To yanzu dai bari ku ji yadda ta kasance tsakanin Sheikh Daurawa da aljanu, ikon Allah sai kallo.
Assalamu alaikum. Ya ce alaikum salam. Aka ce mu ne daga Dutsen Zuba. Ka gane mu? Ce ban gane. To ai mu aljanu ne. Ai taro aka yi na aljanu, shine a gurin aka zaɓe ka, kuma saboda kirkinka, saboda haka muka bugo maka waya domin mu sanar da kai. Su ce to na gode. To yanzu akwai abubuwa da za ka yi, za ka yi sadaka ta ƙosai mai zafi guda kaza, Za ka yi sadaka da waina guda kaza, kuma ka sai ƙur'ani guda kaza ka bayar sadaka. Sannan za mu sake bugo maka domin wani abin da za a yi maka, ka fara yin wannan tukunna. Yace to na gode. Yaushe to za ka yi? Yace to ai na gode dai. Sai ce to yanzu ya zan yi imani cewa mai kiran nan nawa Dr. Ali Indaba. Sai ce yanzu ya zan gane mai kiran nan nawa aljani ne ko mutum ne? Allahu akbar yaro, Allahu akbar. Ai wato kai, ai mai gaggawa mai kake yi yaro, ai za ka san komai. Yace a'a, saboda na ga Annabi Ibrahim lokacin da ya zo ganawa da Allah, ya ce Allah ka nuna min yadda kake kashewa ka raya. Ya ce baka yi imani ba? Ya ce na yi imani, sai dai ina son zuciyata ta samu nutsuwa. To shi yasa nake so a tabbatar min da yadda za a gane. Sai ce Allahu akbar, ai yanzu haka muna kallon ka yaro. To mu kuma akan teburin mu huɗu ne, da Malam Nazifi, da Malam Abba Koki, da ni, da shi, da Kandahar. Muna zaune a teburin ci abinci. Sai ce to yanzu tunda ana gani na, yanzu ya zan gane cewa kana ganin nawa? Sai ce Allahu akbar. Sai ce to yanzu ni ina nake kallo kuma ina nake? Sai ce Allahu akbar, kana sauri yaro, amma dai bari a gaya ma, ai ga kacan a tsaye kai kaɗai a muka tuntsire da dariya. Muka tuntsire da dariya. Yace to kamar wani kaya na sa? Allahu akbar, ai kayanka kala kaza ne kuma ba su ba ne. Sai ce to ni shawarar da zan baka, mutane sun daɗe suna damfara mu da irin wannan, kaga duk abin da ka faɗa ƙarya ka faɗa, dukkan gaba ɗaya ƙarya ne, kuma ƙarya kake kai ba aljani ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.